Dan girman Allah, shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, ka yi haƙuri ka yafe wa al'ummar Najeriya na jin haushinka da zaginka da muka dinga yi a shekarun baya. Har da ni a ciki. A Najeriya an kashe brigadier janar janar waɗanda za su iya riƙe ƙasar nan. An kashe kanal kanal. An kashe ma janar gaba ɗaya. Amma babu wani soja da ya dage akan cewa a gano su waye suka yi wannan aikin domin a daƙile abin gaba. Balle shugaban ƙasa. An nuna sojoji, an kama su, an fito da su, an yi bidiyo, an yanka su, an yi bidiyo, an tura duniya. An yi musu ambush, an babu irin kar jami'in tsaron ba ci mutunci ba. Kai, sun fito fili sun yi bidiyo, sun kafe kyamara, sun zagi shugaban ƙasar Najeriya, sun tura musu, sun ce mace ne, bai sai komai ba. Ba abin da aka yi musu. Ba ma a bincika waye abin. A ƙasar Nijar sai gashi wani ɗan iska, ɗan figigiyo, shi ɗan ta'adda ya fito ya zagi shugaban ƙasar Nijar, yana magana cewa wasu 'yan ta'adda ne za su kawo masa hari. Ƙasa da 24 hours sai gashi an bar da shi, an tura shi inda ba a dawo da shi da dukkan rundunar tasa. Sojojin Najeriya, ina kuke? Shugaban ƙasar Najeriya, ina kake? Irin wannan bidiyon da na yi sai a ce za a iya kama ni a ce na tada hankali, amma wancan da suke kashe mutane su yi bidiyo su ɗora, ba wanda ma zai bincike su. Kuma rana ɗaya ma suka fito suka ce a yafe musu, sai a ce shikenan sun tuba, an yi sulhu da su. Har ma a jakunan mutane kawai da zage su. Wallahi lokacin da Tchiani ke magana cewa akwai wasu manyan shugabanni da suke haɗa baki a Najeriya ake wannan rashin tsaron, har tsana samu kai, sai gashi na tattawa fili. Ya Allah, kai mana maganin waɗannan azzaluman mutanen kirkin cikin su masu son a kawo gyara da zaman lafiya a Najeriya. Allah ka taimake su, ka ba su dukkanin ƙarfin gwiwa.